Kotu ta tura Hamisu Breaker da G-Fresh zuwa gidan yari. Sultan ɗin TikTok ya gamu da ibtila'i. Fitaccen ɗan TikTok Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da G-Fresh, ya gamu da fushin alƙali, inda alƙali ya yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 5 a gidan yari, wato a kurkuku. Hukumar EFCC ita ce ta maka G-Fresh a gaban babbar kotun tarayya da ke jihar Kano, a bisa zargin da suke wa G-Fresh ɗin cewa ya wulaƙanta naira, ya yi liƙi da naira, ya kuma tattaka naira, wanda wannan kuma a dokar Najeriya babban laifi ne, wato liƙi da naira da kuma tattaka naira. Hakan ya sa hukumar da ke da alhaki a wannan ɓangaren, wato hukumar EFCC, ta maka G-Fresh ɗin a gaban kuliyar Manta Sabo, wato a gaban kotu. Idan za a iya tunawa a baya can, wato a watannin baya, G-Fresh ya haɗu da tsohuwar matarsa, wato Sadiya Haruna, da su Hassan Makeup da dai sauran jama'a a shagon Rahama Sa'idu, wanda yake a unguwar Tarauni a jihar Kano, wanda a wannan haɗuwar ne G-Fresh ya ɗauko kuɗi naira 'yan dubu-dubu ya dinga liƙa wa tsohuwar matarsa, wato Sadiya Haruna. Wannan kuma shine makasudin abin da ya sa G-Fresh ya gurfana a gaban kotu, har ma alƙali yanzu yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 5 a gidan yari. Kafin mu ɗora, bari mu tuna muku da bidiyon wanda G-Fresh ɗin ya wallafa tun a wancan lokacin.
Shagon Rahama ya zama sanadin sulhu a duniya. Shagon Rahama alheri ne wallahi. Wallahi na shiga ciniki. Kin ga ko ga kuma sama ga kin ga malama ba inda nake je ba. Ba inda nake je. A tsaya a saki, tsaya a saki.
Ga Sadiya Haruna.
Ne ta bata ko ke ban taba ki.
Ga me suna shiga Hassan Makeup a wuri ɗaya. Sanadiyar buɗe shago kimanin 27,000.
Ego! A kuɗin mu ne fa. Kuɗi ina yi, ina yi, ina yi, ina yi, ina yi. Ci gaba, ci gaba, ina yi. Ina yi, ina yi, ina yi. Ci mana kuɗin mu ne. Au, au, la, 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 mun kuɗin mu ne. La. Eh, sorry oga, sorry oga. Duka kuɗin mu.
Cikin lamarin ga.
Ah! Me shago ba ta ko sisi ba?
Kaina ya fashe. Ban ma san me zan ce.
G-Fresh Alamin Kano State Material. AKA dubu dubu wallahi tallahi. Allah, sai ni manager. Ga kuma sai a sai da Sadi Haruna, ai ba wani abu ake ba, liƙin dubu dubu ne.
Ku yi masa da bidiyon.
Ya faru?
Ba na son haka.
Eh.
Ku ci gaba, ci gaba mami.
To ita kuma kuɗi an yi kari.
Duk wanda ya shigo ya shiga, ku ci gaba da mannawa.
To wannan bidiyon dai, kamar yadda kuka ga G-Fresh yana liƙa kuɗi naira 'yan dubu-dubu, wato farare na Abuja, ba daɗi ba ragi. Wannan shine abin da ya janyo wannan al'amari har hukumar EFCC ta maka shi a gaban kuliyar Manta Sabo. Lokacin da aka karanto wa G-Fresh laifin da ya aikata a kotun, bai musa ba, kai tsaye ya amsa, wanda a ƙarshe alƙalin kotun yanke masa hukuncin ɗaurin watanni 5 a gidan yari. Sai dai alƙalin ya sassauta ya ba wa G-Fresh zaɓin tara, inda aka ba shi dama ya biya naira 200,000 kacal maimakon ya je gidan yari ya shafe watanni 5. To kamar dai yadda kowa ya sani, wannan ko ba a faɗa ba, kowane ne aka ba shi wannan zaɓi a kotu, to ba yanda za a iya zaɓi zama a gidan yari har na watanni 5. Wato duk wanda aka ba wa irin wannan zaɓi a kotu, to da gudu zai gaggauta ya ba da waɗannan kuɗaɗe domin ya kuɓutar da kansa daga zaman gidan yari. To haka dai shi ma fitaccen mawaƙin Hausa wato Hamisu Breaker, wannan hukuma mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya wato EFCC ta gurfanar da shi a gaban babbar kotun tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa, wanda shi ma ana zarginsa ne da cin mutuncin takardun kuɗi na Naira. Hukumar EFCC ta ce an kama Hamisu Breaker ne bayan an same shi yana watsa takardun kuɗi na Naira a gurin wani biki da aka yi a garin Hadeja na jihar Jigawa, wanda hukumar ta ce adadin kuɗin da Hamisu Breaker ɗin ya watsa a lokacin sun kai kimanin naira 30,000. Shi ma dai Hamisu Breaker da aka karanto masa laifin da ya aikata a kotun bai musa ba, kai tsaye ya karɓa, wanda shi ma daga ƙarshe alƙalin kotun Sale Musa Sha'aibu yanke masa hukunci irin na G-Fresh, wato zaman gidan yari na wata 5 ko kuma ya biya tarar kuɗi naira 200,000. To wannan kenan.
A wani labarin kuma sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fitaccen ɗan TikTok wanda ya shahara sosai a fannin kawo labarai a kafar TikTok ɗin, wato Sultan, ya gamu da ibtila'i wanda ake neman addu'ar jama'a akan Allah ya kawo masa mafita.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu mun samu labari babu daɗi wanda al'umma da dama ba su ji daɗin sa ba. Mun samu labarin cewa fa an sace Sultan, ko kuma ba a san ma ina aka kai Sultan ba. Sultan naku da yake kawo muku labarai kuna jin daɗin su. So an tabbatar mana da cewa fa wasu mutane da ba a san ko su wane ne ba sun je har kofan gidan Sultan sun yi gaisuwa, sannan an ansa musu sallama da suka yi, suka tambaya ina ne Sultan, aka ce musu baya nan, suka ce wa 'yan gidan su abokan Sultan ne sun zo ganin Sultan, an ce musu ya je masallaci. Daga fitowarsa daga masallaci suka cincibe suka saka shi a mota kamin al'umma su yi yunkuri su zo su kawo masa ɗauki, to babu wa'annan jama'an, babu, sun tafi da Sultan. To har zuwa yanzu dai ba a san inda Sultan yake ba, a yadda muka samu labari mun kalla Fahad ya yada a cikin social media. So jama'a al'umma, ana ta neman addu'an al'umma da a taya Sultan da addu'a Allah ya bayyana shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na san duk wanda yake kafan TikTok ya san wane ne wannan, sunan shi Sultan, dan jihar Kano ne a Jogana. Yanzu nake samun labari daga bakin babban yayansu wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya na cewar an kama shi ɗazu ƙarfe 4. Wasu mutane ne da Hilux guda biyu da kuma Prado suka zo gidan shi suka kwankwasa a daidai lokacin da baya cikin gidan, matar shi ta leko suka ce mata su abokanan Sultan ne, da Allah suna neman, sai ta ce musu yanzu ya alola ya tafi masallaci. Suka bi shi wannan masallacin, a daidai lokacin da idan da sallah ya fito suka kama shi, suka juya hannun shi ta baya, suka sa mai ankwa, suka sa shi a mota. A daidai lokacin da za su tafi da shi, saboda mutane su san su suwaye, tunda an dai ga bindiga alamun jami'an tsaro ne, amma ba a san wani jami'an tsaro ba, ɓangaren soja ne, police ne, DSS ne ko suwaye ba a sani ba. A duk wanda ya zo kusa da su dan ya ji suwaye su kuma me yayi, sai su ce koma baya kar ya zo inda suke. Sun dai ɗauke shi sun tafi da shi. Har a yanzu yan uwan shi ba su sami kira daga gare su ba, matar shi da duk wanda ke da alaka da Sultan bai samu kiran cewa su wane ne suka kama shi kuma ga laifin da ya ba. To Allah ya kiyaye, Allah ya sa kuma yana hannu na gari. Mu abokansa ne kuma muna kyautata mai zato, mun san mutumin kirki ne 100%. Sultan ba mutumin banza ba ne da muke tsammanin dan an kama shi cewa yayi wani abu.
Wannan shine Sultan. Da duk wanda ya san Sultan yana bayyana labarai ne, sannan kuma labaran da ya fi bayyanawa ɗaukowa yake sai ya sa, sai ya ƙarin bayani, ko da ya fara bayani sai ya sa. To amma yau da aka tashi za a kama shi, don haka za mu ci, da aka tashi za a tafi da shi da motar gida aka zo, aka ce abokanansa ne, sannan kuma aka sa shi a mota aka tafi da shi. Na farko, a iya dai yanayin yadda na san shi, ban san faɗalinsa ba, ban san shi da safarar ƙwaya ba, sannan kuma ban san shi da safarar makamai ba, sannan ban san shi da shiga wata ƙungiya ta ta'addanci ba a iya sanin da ne mai. To amma sai aka zo aka kawo motar gida. A irin haka dadiyata aka salwantar da rayuwarsa.
To amma dai daga baya an samu wata madogara ko kuma labari mai daɗi daga wannan lamari na Sultan, domin a ce ma ba a san inda yake ba, ba a san su wane ne suka ɗauke shi ba, wannan ya fi komai tashin hankali. Amma yanzu alhamdulillah, tunda an san inda yake an kuma san a hannun suwa yake, sai dai amma har yanzu bai kuɓuta ba tukunna.
Alhamdulillah, yanzu muke samun labarin cewa Sultan yana hannun DSS a garin Abuja, da aka ɗauko shi daga Kano a nan garin Abuja aka kawo shi, kuma insha Allahu yana nan lafiya, duk da dai har yanzu ba a samu wani labarin cewa ga laifin da ya yi yasa aka ɗauko shi ba. Iya laifin da muka san Sultan zai yi, mun san bai wuce wata magana a social media da aka yi ta bisa kuskure ba, sakamakon sanin da muka maina cewa shi mutumin kirki ne.
Mutane da suna son su san labarin me yasa aka kama shi kuma me dalilin da yasa DSS suka kama shi. Kowa mutane suna son wannan abin. To yanzu zan ga muku abin da yasa aka kama shi. Dalilin da yasa aka kama shi ne ana so a cimma wani ne, kama wani ake so a yi ta ɓangaren shi. Ana so a kama wani da ya yi sharhi akan bidiyon sa. Wannan shine kawai. Ka san Sultan yana ɗaukan bidiyo yana daurawa, ya yi sharhi akai, ya dan yi bayanai, ya dan yi maganganu. Wannan shine dalilin da yasa yayi bayanai akan maganan wani wanda suke nema. To wannan din suke nema shine manufarsu. Kuma wannan din za ku iya sanin sa domin an sa kuɗi a kansa, musamman a mutum Muhammadu Buhari ya yi abubuwa da yawa da ana neman sa ruwa a jallo. Don haka mutane da sun san wane ne shi, amma kuma ni ba zan kama muku sunansa ba, amma an san wane ne dalilin da yasa aka kama Sultan, kuma shi ake nema, kuma shi din ana samun sa za a iya sake Sultan. Amma za a iya sake shi ko ba same shi ba, amma sai idan ba same shi ba an ga ba wani hanya ne kafin za a bar Sultan. Wannan shine abin da ke faruwa.